Kenan dan haka a yau dan an kashe duka waɗannan les dirigeants iraniens la ka kama mutum daga Ayatullahi Ali Khamenei, a ce a yau ma an kashe Mujtaba Khamenei, a ce an kashe Larijani, an ce an kashe shi, ko ya tabbata a ce an kashe shi, shikenan kuma Iran za su tsaya ne su yi rauni? Wannan zai sa su yi rauni? Suna da dubabe irin su sun shirya. Aƙida ce, ba ka iya kashe aƙida fa. Shi yasa na ce wannan abu da muke cewa na refondation wanda aka ba minister na refondation, menene alƙiblar da za a yi yanda za a sa ma mutane aƙida wadda ta addinin wanda za ta haɗa kansu, ta haɗa kan al'umma, ta haɗa kan ƙasar mu na Niger? Yau Niger 99% musulman muke. Me zai iya haɗa kan mutane bayan addini? Ba wani abin da zai haɗa kan mutane, ya sa mutane su bar kabilanci, ya sa mutane su bar regionalism, ya sa mutane kaza. Me za ka karanto musu? Ayal Qur'ani, hadisan manzon Allah, innamal mu'minina ikhwa, hadis ayoyi na Ubangiji subhanahu wata'ala zaka kawo musu, waɗanda Allah ke ta ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wannan zaka zo ka dar mai zuciyarsu, sai su je su mutu saboda Niger, za su mutu saboda ƙasarsu, saboda yaƙi ne ake musu, saboda addinin su, ƙasarsu za a ƙwace, nasaru sun zo za su ƙwace ƙasarsu. Duk wani abu da za ka kawo musu na duniya, ba abin da zai iya haɗa kansu. Wannan magana ce ta Allah, ba ni ba. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Haka Allah ya faɗa. To Allah sai ya ce wa ma Muhammadun illa rasul, manzon Allah ma'aikin Allah ne. Kada khalat min qablihi rusul, manzon Allah kafin shi annabawa sun zo sun shuɗa sun bar duniya, wa'ansu sun tafi a gurin yaƙi aka kashe su, sun bar duniya. To sai Allah ke ce afa in mata au qutila in qalabtum, ko wai in manzon Allah, Allah ya kawo mishi mutuwa a gida na cuta ya mutu a saman gadon shi, shikenan daga manzon Allah ya mutu shikenan kun bar yaƙi, kun bar jihadi, ba za ku ɗaga tutar Allah ba, ba za ku ɗaga addinin musulunci ba, ba za ku kare addinin Allah ba, za ku hwasa saboda manzon Allah ya mutu ya bar duniya? Wannan ita ce tambayar da Allah ke musu. Afa in mata kenan au qutila in qalabtum, ko kuma kun je gurin yaƙi tare da shi an kashe shi a hilin daga ya yi shahada, shikenan sai ku juya baya ku bar addini, sai ku hwasa yaƙi, sai ku hwasa jihadi, sai ku hwasa gwagwarmaya? Shine maganar anan. Sai Allah ce to in kuma kuka yi haka nan, faman yanqalibi ala aqibaihi falan yazurrullaha shay'an, duk wanda ya kasance wai wannan ita ce aqidar shi, ya ɗarme ta da wannan, to Allah ya ce falan yazurrullaha shay'an, ba zai cutar da Allah komai ba. Fa sayajizillahu shakirin, kuma Allah zai saka ma masu godiya, waɗanda suka gode ma Allah da ya ba su tauhidi, ya ba su addini, ya sa musu aka da su tashi su yi jihadi fi sabilillahi, su tashi su ɗaga tutar Allah, waɗannan Allah zai ba su nasara. Ko mun kalilan kinsu, ko mun kaɗan kinsu, Allah zai ba su nasara. Kam min fi'atin qalilatin galabatin fi'atan kasiran bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Haka Allah ce, yace yaya ne kaɗan za ku gani da ikon Allah, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiran bi iznillah. Waɗanda suke ‘yan kaɗan ne in suka yi tauhidi, suka riƙe Allah, suka san wa man nasaru illa min indillahil azizul hakim, babu wata nasara sai daga wajen Ubangiji al-aziz al-hakim. To wannan shine don ka Allah zai ba su nasara. Shine mai aziz mabuwayi, al-hakimu mai hikima. To Allah haka ya ce da aka je a Badr ya aka yi musulmi suka ci nasara. Walaƙad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla. Mun ba ku nasara a hilin yaƙi da aka yi Badr, yaƙin Badar da aka yi, musulmi kaɗan ne, amma kaɗancinsu bai hana ba suka ci galaba ga kafarai. A walaƙad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla wattaqullaha. Allah ce ku tsoraci Allah. Takawa da aƙida na tsoron Allah su suke sa a ci nasara. Muna ganewa? To wannan duk sojoji na musulunci sai an koya musu wannan aƙida. Sojojinmu duka sai an sa musu wannan aƙida. Alhamdulillah, a yau sojojin Nijar da yawa malamai ne, na sani. Da yawa sojojin Nijar a nan kafal akwai ofisoshi da yawa, na gaya muku. Akwai maharata Qur'ani, akwai kwamandodi a nan, akwai general a nan, a wani kawai akwai general, akwai general, akwai Officier supérieur dai na armée kin mu akwai su a nan cikin wannan kafal. Taw. Amma menene? Dukkan su yawanci wanda na sani makaranta Qur'ani ne. Na sani akwai su maharrata ne. Ku diba yau sojoji za a zo, su ne suke ba da sallah ko a ina. To sallar ma ta halin yaƙi, duka sojojin mu sai waɗanda kuke malamai daga cikin sojoji duka a riƙa koya ta. Wannan shine a cikin rankin ku, in an kare ma a ci gaba da wa'azi a bisa kan hilin daga. Za ku yi sallah lokacin da ake wa'in suna sentinelle, wa'in suna sallah, haka ake, ko ba haka ba? Sallar yaƙi duka akwai ta a Qur'ani. To alhamdulillah, a yau wannan tahiya za ku gani sojoji su ne gaba a bisa kan harkar addini. To wannan abu ne mai kyau, bishara ce mai kyau a gare mu. To a riƙa cultiver kin wannan malaman wanda za a riƙa mobilisation générale, a samu malamai wanda kuma suka fahimci wannan irin abin da muka fahimta, su je loko da loko su gaya ma mutane ana yakal addinin su ne da ƙasar su. Na rantsi da Allah, wannan za ku ga yadda mutane za su kama masu yakal wannan tahiya ma sai sun dawo, saboda sun san yanzu abu ne ake na addini, abu ne ake wanda addinin Allah ne ake yaƙa. Kafirai da suke zawa, saboda mi za su zo su mu? Saboda mu musulmi ne, kuma za su zo su sace mu dukiyar mu ne. Muna kare dukiyar mu ne, muna kare ƙasar mu ne, muna kare addinin mu ne. Duka condition sun yi réunir na mu jihadi. Wannan fatawar ce da ya kamata yanzu mu ba da in muna so duka kan 'yan ƙasa ya haɗu. Ba wani wanda zai iya haɗa maka kan kansu, ba wani reform da za a kawo a yanzu kansu ya haɗu. Na rantsi da Allah, wannan mafitar da nake ba da ita kaɗai ce, ita kaɗai ce. Nawa suka gane wannan? Ban sani ba. Ita kaɗai ce. Misali kaɗai na Iran ya ishe mu. Ya aka yi Iran suka tsaya pendant 47 ans da ƙahonsu? Sun cakuɗa tahiyarsu ta al'amarin ƙasarsu da addini. Sun yi komi, kundin tsarinsu sun haɗo da addini da sauransu da imani da sauran, haka aka tafi. Amma duk wani system da za ka kawo, in baka haɗa shi da addinin ka ba. Rasha me yasa suke tahiya? Sun haɗa shi da addinin su na Christianity, Orthodoxy Christian, a cikin constitution ki Rasha a ita suke tahiya. In za a zo Rasha a assembly, wanda zai fara buɗe assembly shine wannan gashi da suna babban pastor kin, shi zai zo ya addu'a da komai. In so a lokacin Putin ya fara magana, in an kare shi zai rihe. Kuma in za a je Putin, duk decision kin da zai ɗauka, waɗannan malaman masu doguwar hula fara sai sun sa hannu, Putin zai je yaki. Kuna gane? To amma mutanen ba su gane da wannan addini ne. Iran haka ne, guide suprême wanda ya fahimci addini shine a sama. To amma mu duk tahiyar da za a yi wa ƙasashen musulmi, an rarraba kansu a game da addinin. Kowace ƙasa baka san wace aƙida take. To shi sai yasa nace mu dawo alwasatiya, tunda in aka zo ko tahiyar za a yi da gwamnatin, sai a ce to wancan malamin shine dan ɗariƙa, shine imamin gwamnati. Wancan ɗan izala ne, ba su shiri, iya jin haushi, ɗan ɗariƙa ne a sama, shine an ce shine na Association Islamic waye waye kaza kaza. To wannan shine matsalar. Sai mun samu alƙibla guda a ƙasar mu wanda za a ɗarme zukatan mutane a game da addini. Shi kaɗai ne zai hudda mu duka, zai tahiyar da wani kabilanci, zai tahiyar da duk wani abu na wani bambance-bambancen kabila, na wani yare, na wani regionalism. A ƙalƙashin kundin tsarin addini muke, ƙalƙashin ayoyin Ƙur'ani muke. Kowa musulmi ne, ba wani wanda zai taɓa ganin différence da shi da ɗan uwan shi. Amma me ya ka différence kin? Duk Turawa ne suka kawo ta. Turawa da suka zo da suka yi Conférence de Berlin, suka rarraba, sai suka nuna muku kuma ba ɗaya ba, ku sai su ce wancan yahi wancan, wancan yahi wancan, sai su ce kabilar ka an yi marginalisant ta, yaran ka an yi marginalisant kin shi, fatar ka an yi marginalisant ta. Suka yi ta gama mutane, alhalin ga Qur'ani ta ga musu babu wannan. Tunda dukan ku an halicce ku daga Adam daga Hawa ne, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Ko ba haka ba? Can kuma ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul lazi khalaqakum min nafsin wahida. An halicci duka rai daga rai ɗaya ne, Annabi Adamu. Daga gare shi aka halicci Hawa, daga Hawa da Annabi Adamu aka halicce mu duka a duniya. In kai baki ne, in kai hwari ne, in kai Balarabe ne, in kai dogo ne, in kai kowace irin kabilar ka ce, daga wannan dai ka fito. Don haka ba wani wanda ya wani illa bittaqwallah, sai da tsoron Allah. Ana ganewa? To wannan irin maganar da nake, nawa suka fahimce ta da Allah? Ni shine jan hankalin da nake. Nawa suka fahimce yanzu wannan fashin bakin da nake dan Allah? A Niger nawa suka fahimta hanyar da muke nuna wadda za a fita? Tun da aka yi kudeta fa nake maganar wannan, ga yanda za a yi tsarin, ga yanda za a tahi bisa kan refondation kin a ɗauka. Na ce muku fondation ne, yanda za a yi tushen, ina za a ɗauko shi, wace irin constitution za mu yi, wani irin tsari za mu yi wanda zai sa ƙasar mu ta yi kima gobe, wanda zai sa gobe ƙasar mu komai irin kafaran da suka zo ba za su ci ba nasara, saboda ƙasar mu an ɗarme ta da wani abu wanda duka 'yan ƙasar sun yarda da shi. Menene kuma? Shine addini, shine tauhidi, shine imani, shine kaza.
Duka wannan shine za mu yi shi yanda Iran ta yi. Yau Iran ana kashe wani, ana hauda wani, ana kashe wani, ana hauda wani. Déjà a shirye suke kenan. No way for any kind of regime change in Iran, because these guys, they've been ready, they prepare themselves for long, long time. Sun shirya kansu tun da jimawa, tun da jimawa. Ils se sont préparés, ils se sont préparés tun da suka ce révolution, suka tsara révolution, suka ma révolution kin nan ga kundin, ga yanda za a yi. Voilà, ga kundin tsarin révolution. Ayatullahi Ruhullahi Khomeini da ya zo ya shirya yara matasa, ya ce to ga yanda za mu tafi. Kowa aka bashi aikin shi, kowa aka bashi tashikin shi. Révolution ne, wanda ya turarki révolution, ga abin da ake mishi, kashe shi ake yi. Voilà, babu wasa. An san révolution ne, wani zai je riƙa sata, ya sassace miliyar, ya sace waye, sace kaza. A révolution ya san mata ce ne shi. Révolution kowa ba sai an ce mishi ba kai sata, shi da kanshi in an sa shi aiki ya san dole sai ya yi shi. In bai yi shi ba zai resign, ko kuma in ya je ya samu akasi da wani mai a kashe shi. In ya san ba zai iya ba, zai iya je ci amana ko wani da kanshi zai sabka saboda mutuwa. To amma yanzu da gudu mutane suke nema a ba su matsayi, saboda sun san babu wani komi da zai same su. Duk abin da suka yi kawai za a ce kai bai komi, tunda ya trop de laisser-aller. To yanzu shine ya za mu daƙile yanzu duk wannan abubuwa da ya faru a baya. Shi yasa nace duk wani dossier can, wani wane ne a dawo a far mega, wa ya kashe bare wa, wannan a maida shi baya. Wata Nijar ce can, tilkal ummatu qad khalat. Wannan shine wata al'umma ce qad khalat, wadda ta shuɗa, laha ma kasabat wala kum ma kasabtum. Wannan al'ummar, tilkal ummatun qad khalat, wata al'umma ce wadda ta shuɗa can, su suka sani, su je da su da Allah. Magabatan da suka je suka cuci Nijar, suka sace kuɗin Nijar, wallahi in ba a kama su ba a nan duniya, a lahira za a kama su. Tilkal ummatu qad khalat, sun tahi, laha ma kasabat wala kum ma kasabtum. Zuwa gare ta abin da suka yi, sun cutar da 'yan ƙasa, sun zalunce su, sun sace dukiyar ƙasa, gobe kiyama za su je gaban Allah. In a nan duniya ba su walakanta ba, a duniya za su walakanta. Sai mi me ya tashi hankali na? In an kama wani, mi zai gyara mini? In an walakantar da wani, mi zai ƙara mini? Ni mi zan samu a ciki? To wannan bakin cikin da hasadar mu hudda shi, mu koma ga Allah. Mutum ya maka abu ko a nan baka iya, bar shi da Allah. In ka ce ka bar mutum da Allah, ba shikenan ba? Bari da Allah ba wanda ya san ya yarda da Allah, ya yi imani da shi, ka ce ka bar mutum da Allah, to Allah ai shi ba zalumin sarki ba ne. Allah ba azzalumin sarki ba ne. To dan haka dole ne yanzu a tahiyar da ake, wani tsari ne a gyara tsarin, menene sai arkin suke yi, wani irin tsari ne, ina ne alƙiblar, wani irin constitution ne, ba irin wancan na demokrasi ba ne za a yi amfartan dai, wane ne sakin layi, wane ne kaza kaza. Wannan irin wannan bai tsaye da ƙasa, bai tsaye da ƙasa. Sai an kama su ilimi na addini wanda za su iya haɗa kan al'umma da imani da ayoyi na Ƙur'ani da hadisai. Wannan su ne za su tsaye da ƙasa, a samu jarumai a tsaida su, a tada matasa ko alakwalkinsu, irin matakai na karatu da za a kai musu, harkar tauhidi, harkar san ƙasa, harkar inka addininka da al'ummarka da al'adarka da sauransu. Shine Iran suka gane da suka fara révolution kinsu duka, ils ont changé le système éducatif. Tun daga lokacin nan ils ont changé le système éducatif, aka mai da Farsi official language, wannan langue officiel kinsu, aka hudda da anglais ake yi da sauransu, aka hudda anglais. To kamar mu yanzu an ce a hudda français, wa'an sun tashi sun fara waye article 12 wani ne, ana tashirme. San miye muhimmancin ku sami yaran ku ba. Kun ce indépendance kuke so, kun ce révolution kuke yi, amma kana révolution amma wai ka ƙi yaran ɗan uwanka wanda kai ka iya shi, ka kwammace a maka na bature, ko kuma ka ce a kai ka rabu da bature. To na irin révolution ne? A révolution ba wasa ba ne fa. Mu mun karanci yadda ake révolution. Ni na karanci yadda ake révolution ta gaske, kuma ta irin ƙasashen mu na karance ta ne. To Allah sa mu dace. Dan haka Iran, quel que soit les responsables da za su kashe, Iran tana nan tsaye da ƙafafuwanta, tana nan tsaye. Iran tana nan tsaye da ƙafafuwanta, kamar yadda wannan ai su Iran da Qur'ani suke aiki da hadisan manzon Allah da courage kin Sayyidina Ali suke tahiya. Dan haka in Iran, Iranian guda za a bari a duniya, wallahi sai ya yaƙi Isra'ila, sai ya yaƙi Amurka. Kuma Amurka da Isra'ila, na ga muku, ba za su ka ƙarshen Iran ba. Wallahi summa tallahi ba su ka ƙarshen ta, amma na ce muku za su ba Iran wahala. Amma wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi ba su ka ƙarshen Iran. Sai sun ji jiki, kare jini biri jini ne za a yi, amma sai sun ji mata ciwo da yawa, na gaya muku. Amma tun da aka fara yaƙin, ce ku kwanta su da hankalinku, Iran insha Allahu ba ta faɗuwa, kuma Iran kin nan ita za ta yi sauver kin duniyar musulmi. Mahadi zai zo, Almasihu Dajjal na muku bayanin shi, Annabi Isa zai sabko. Wannan sai ka koma eschatology. Wanda bisu gane suna fashin baki, suna gani yaƙi zai tsaya, za a yi waye waye kaza. Wannan yaƙin na Isra'ila da ita da Iran wallahi bai kariya sai ƙarshen duniya. Allah yo wannan wanda yake maka analysis geopolitics ne zai kwatanta, za a dan yi a dan dagaita kuma a koma, a tsagaita a koma, har lokacin da za a baje da yawa, Almasihu Dajjal ya zo, Imam Mahdi ya zo, Annabi Isa sabko. Wannan sai ka koma eschatology. Nawa suka santa? Kaɗan ne. To Allah ka samu dace. Da haka wannan shine abin da ke faruwa kenan. Wa an kashe Larijani na Amurka suna jin daɗi da Isra'ila. Ai an kashe Larijani, Iran yo ba su iya décapiter kin le régime iranien. Ils peuvent pas, ils peuvent pas changer le régime en Iran parce qu'on ne peut pas changer leur idéologie. Et tant que tu ne peux pas changer l'idéologie, donc tu ne peux pas changer de régime. Voilà, c'est impossible de changer le régime iranien parce que c'est une idéologie. Wannan idéologie ta shiga ɓargonsu ne, a jinin su take, a jinin Iranian take. A duniyar musulunci ka kafa yanzu babu wasu wanda suke da aƙida ta musulunci irin yanda manzan Allah ya ɗora al'ummar musulmi kamar Iran. Babu. Duk wanda ya ce ma sunna yake bi ta manzan Allah waye waye, a baki ne, sunnan Laraba ce yake bi, ba wanda manzan Allah ba ne ya aji. Ka ce duk wani aƙida su batta da kyau, waye waye kaza kaza, abin da aka koya maka ne a can can, ka je ka riƙe abinka. Amma yanzu a zahiri ko jahili ya san a duniyar musulmi ga su ne yanzu wa'annan les Américains la suka ce Iranian su ne yanzu gashi suke representan musulmi. In yanzu duniya kace ina ne musulunci, za a ce maka Iran. Amma mu sai wasu jahilai da sunan malamai a can ƙasashen mu, wasu ne za su wuto suna dan juma ne da dan jumai, waye waye kaza kaza. Wannan kwakwalansu ba za ka sake musu ba. Mabiya gare su kuma mabiyansu sun tafi da haka nan. Ya za ka yi da su? Ba sai haƙuri ba. Afirka kenan. Eh mana, kawai a tsora musu wa'azin su yi ta yi su mutu dai kawai su je su shiga aljanna. Kowa iya san aljanna, amma ba yanda za a yi ku zamana cikin kaskanci. Allah bai yarda haka ba. Manzon Allah bai yarda haka musulmi su zamana cikin kaskanci ba. In aka bi sunna ta Laraba, musulmi ba kaskanci ba suke. Laraba ba su suka kirkiro mu duk waɗannan aƙidun ba da suka kawo mu duka waɗannan ta'addancin su Boko Haram. Boko Haram daga sama ta faɗo? Ba daga sama ba ta faɗo. Dan haka wannan shine. To yau in duka za a gama da waɗannan wani su Larijani su waye, ana gama da su ana ɗora remplaçant su. Shine wannan aya ce Iran suka karanta: wa ma Muhammadin illa rasul. Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ma'aiki ne. Kada khalat min qablihi rusul, an halicci annabawa ba kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ba sun tafi sun bar duniya ba. To shi ma annabi zai rasu, kuma ya rasu ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Afa in mata, in manzon Allah ya rasu, au gashi da suna au qutila in qalabtum ala aqabikum faman yanqalibi ala aqibaihi falan yadhurru Allah shay'a fa sayajzillahu shakirin. Shine Allah ya faɗi haka nan. Wa ma kana li nafsin an tamutta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Sai Allah ya ce wa man yuridu thawabud dunya nu'tihi minha wa man yuridu thawabil akhirah nu'tihi minha wa sanajzillahu shakirin. Ba haka Allah hudi ba? Tau mutuwa dai duk inda ka tafi sai ta iske ka, zaka mutu, amma gara ka mutu da mutunci da kima, kana mai kare al'ummarka, kana mai kare kimar ƙasar ku, wannan kai shahada. Shine mutuwa za ta ritse ka ko ina. Yudrukumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, haka Allah ya faɗa. To wannan shine, gara ka mutu da dignité da ka mutu da kaskanci da walakanci. To wannan Iran sun gane da wannan. Dan haka yau dan an kashe Larijani ba zai sa ba Iran ta yi rauni wannan ƙasa da gwiwa. An kashe Ayatollah Ali Khamenei, sun fasa faɗa, wannan shi ke ƙara musu kuzari, kamar ana ƙara musu energy ne. Ana kashe leader kinsu ana ƙara musu energy. To hakan vision kin da gare ni kenan a Niger fa. Amma tahiyar tana da nisa ko kamar da wahala ko. Vision kin Alhaji Bubakar Musa Garba Malam Faffa ta Niger, wannan ita ce vision kita ne. Niger ga vision kita, ya za a zamana a tsara tsarin da za a yi yanzu zai ɗauka mu 'yan shekaru. Ba haka ba ne, shekara 1, shekara 2 ake zuwa a yi wani tsari na revolution, ba haka ba ne. Wannan sai arkin da ake ba ita ba za ta sa a gane, mutane su gane ina aka dosa ma, wata alƙibla ce za a ɗora mutane. Za a koma irin abin da ake na 'yan siyasa ne, za a koma irin abin demokraɗi, kundin tsarin kaza waye waye, en partant de ceci article waye, amenons le dossier de waye kaza kaza de 20 ans, de 30 ans waye. Shikenan turawa su koma suna dariya, sun san sun kusa dawowa. Saboda menene? Za su ce a voilà, tunda wa'an suna can suna ga exigence, ga exigence a democracy suke so. Yanzu wayan suna kira suna nema a kama ƙasar hargitsi, suna tsammani tura za su zo kuma hallo su ba su abin da suke so. Hal abada tura ba za su taɓa son ku, hal abada waɗannan kafirai Yahuda ba za su taɓa son ku. Dole ne sai mun komo ga aƙidar mu, mun komo ga al'adar mu, mun komo ga addinin mu.
A lokacin za mu samu kima, a lokacin za mu samu independence ta ainihi. Kuma dole ne sai an samu shahidai daga cikin mu sun rasu, mutanen su san in sun mutu sun yi shahada, saboda kariyar ƙasa, kariyar addinin ka ne, kana kare addinin ka ne, kana kare al'ummar ka ce, dan kas walakanta, dan ka a ci gaba da bautar da ku. In ka mutu a nan ka shahada, a sa ma mutane a kansu. To wannan ta zama aƙida, babu zancen kabilanci, ta ƙare. Babu zancen ka ga wancan yare dan an sa shi ba yaren ka ba ne, babu zancen ka diba wancan baki ne, wancan hori ne. Billahi lazi wannan hanya kadai ce. To mutane nawa ne suka gane wannan a Nijar? Kaka kara wannan ce maganar. To Allah ka sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.